To alhamdulillah jama'a, Jamhuriyar Musulunci ta kai mugayen hare-hare a ƙasar Burtaniya, wato Ingila. Jamhuriyar Musulunci ta kai wannan hare-haren ne ba tare da missile ba, kuma sannan ba jirgi mara matuƙi ba, sannan kuma ba jirgin yaƙi ba. Jamhuriyar Musulunci ta kai wannan hare-haren ne inda ta yi amfani da hackers ɗinta, wato masu kutsen yanan gizo, inda suka kutsa ƙasar Birtaniya, suka kwashe bayanan ƙasar Birtaniya gabaki ɗaya. Sannan kuma suka ƙwace gidan wuta, wato suka ƙwace karabar Birtaniya gabaki ɗaya. Bayan sun ƙwace karabar gidan wutan Birtaniya gabaki ɗaya, wanda bayan kwashe bayanan sirri da suka yi, sannan kuma suka ƙwace su suke sarrafa wutar ƙasar Birtaniya gabaki ɗaya, wanda ta kai ta kawo sun katse gurare da dama a ƙasar Ingila. A yanzu haka magana nake muku, yau sama da kwana 5, akwai gurare da dama wanda ba su da wuta a ƙasar Birtaniya, a Ingila kenan, ba su da wuta kwata-kwata. Kuma Jamhuriyar Musulunci ta tura musu sako ne a bisa raɗe-raɗi ta ƙarƙashin ƙasa wanda Jamhuriyar Musulunci ta samo bayanan sirri da ƙasar American da ita kuma ƙasar Birtaniya suna wani mummunan shiri da kuma munafukan ƙasashen Larabawa wanda za su zambaci Jamhuriyar Musulunci su kawo mata mugayen hare-hare da kuma ƙoƙarin mamaya. To wannan abin ya sa Jamhuriyar Musulunci ta ƙwace bayanan sirri, sannan bayan ta ƙwace bayanan sirrin ƙasar gabaki ɗaya, sannan kuma ta ƙwace sarrafa wutar gabaki ɗaya, ita take sarrafa wutar. A yanzu haka sama da kwana 5 ana ƙoƙarin a shawo kan abin, abin ya gagara. Jamhuriyar Musulunci duniya ce fa. Shi da ake ce mana China ce take ba su bayanan sirri, a'a, Rasha ce take ba su bayanan sirri, a'a, North Korea ce take ba su bayanan sirri, amma a cikin satin nan an tabbatar da cewa duk wani bayanan sirri da Jamhuriyar Musulunci take samu, tana amfani da wannan hackers ɗin nata ne, wato masu kutse ta yanar gizo take samu. To yanzu gashi nan ta kutsa Ingila, kuma ta ce mata jan kunne ne, jan kunne ne ta yi mata, idan ta sake ta kawo mata hari fa, to tabbatar da cewa a yanzu haka tana da bayanan gurare da dama a cikin Ingila, tana da bayanan gurare da dama, ma'ajiyan makamai, bare bare, duk wani shiri, duk wani mugu, duk wani gurin da Birtaniya take ajiye makamanta ko kuma take da shi na sirri, ta sani kuma tana tare da shi. Idan aka kai mata hari, to za ta nufi wannan gurin. Amma yanzu ga baki ɗaya sama da kwana 5 akwai yankuna da yawa da wa'annan hackers ɗin suka yanke wutar, sannan ƙoƙari ake a dawo da control ɗin ma kuma sun hana, yana hannunsu. Wallahi Jamhuriyar Musulunci sai dai Allah fa, wallahi ba dai mutum ba. American sai dai Allah, ba dai mutum ba. Ta riga ta gama da su, ta riga ta san su, ta riga ta gama da su ne kawai, sai dai idan bata yi niyya ba ta rabu da kai. Amma idan ta yi niyya, za ta kai maka hari duk inda kake a duniyar nan. A yanzu kuma babu ƙasar da ba za ta kwaso bayanan sirrinta ba kuma ta kai hari gurin. Allah ya ɗaukaka Musulunci, ya kaskantar da kafirci, ya haɗa kawunan kan musulman duniya ga baki ɗaya, ya nuna mana munafukan musulmai, a haɗa da su a gama da
US Intelligence Agency sun ba da shawara wa Donald Trump kafin a fara yaƙin na on 28 February cewa kashe Ayatollah Ali Khamenei zai kawo gwamnati masu tsatsauran ra'ayi, unyielding hardline government, kamar yadda US Intelligence Agency, CIA, suka faɗi. Director General na US Intelligence Agency, Tulsi Gabbard, ta samu Donald Trump inda ta gana da shi, ta ce masa kifar da gwamnatin nan ko ƙoƙarin kifar da gwamnatin nan ko kashe manya-manyan shugabannin, wato communication backbone na ƙasar Iran, wato Ayatollah Ali Khamenei, supreme leader, zai kawo a samu unyielding hardline government, wato zai samu a samu gwamnati masu tsauran ra'ayi. Ya ce ba za su iya kifar da gwamnati ba, sannan kuma kashe shugabansu zai jawo hatsari, zai kawo tashin hankali a yankin Gabas Tsakiya, kuma zai jawo a rufe Strait of Hormuz, wanda shine global, zai kawo threat to global energy na duniya gaba ɗaya. So bayan an yi meeting a Oval Office deliberation inda aka yi on 27 of February na wannan shekaran, a nan ne manya-manyan jigajigen gwamnatin ƙasan America na gwamnatin shugaba Trump suka gaya masa, amma dai shugaba Trump da Isra'ila suka yi carry out Operation Epic Fury, inda ya sanadiyan kashe Ayatollah Ali Khamenei, supreme leader, da kuma manya-manyan masu bashi shawara. Bayan an kashe shi, aka ɗaura ɗansa Said Mujtaba Khamenei ya assuming ɗin office, shi yake ba da umarni aka rufe Strait of Hormuz, aka hana jirage wucewa, sannan kuma duk wani sansanin soja da military asset da kuma patrol radar system, terminal high altitude air defense system, ƙasan Iran ta yi destroying ɗin shi gaba ɗaya.
Ya ce wannan ya jawo cima baya matuƙa, wannan ya jawo cima baya wa ƙasan Iran. According to Wall Street Journal, ita ta ruwaito wannan labarin. Wannan ya jawo ci baya wa ƙasan Amerika matuƙa, inda ya sa duk wani sansanin sojan ƙasan Amerika a ke Gabas ta Tsakiya aka rusa ta, kuma ba a iya kifar da gwamnatin ba. Sannan kuma ƙasashen Larabawa, duk wani abu muhimmi, critical infrastructure nasu, duk an lalata shi. Sannan kuma an jikkata sojojin ƙasan Amerika 756, sannan guda 18 sun mutu. Sannan kamar yadda Amerika, Iran su ruwaito cewa fiye da 100 ne sojojin Amerika suka mutu, fiye da kuma 756 suka jikkata, kamar yadda Iran suka faɗi, amma Amerika sun ce 18 ne kaɗai suka rasu. So wannan shine bayanin da Director General na Intelligence Agency na ƙasar Amerika ya gaya Donald Trump, kar ka kai hari ƙasar Iran. Irin wannan labarin ba yana fitowa ne lokacin da aka yi nasara wa ƙasan Amerika. Duk lokacin da aka yi nasara a kansu, za su fidda wani rahoton da za su yi justifying cewa su ba su niyan faɗa ma da ƙasan ba, ba su yi niyan faɗa ba, kawai kaza da kaza, sai sun kawo wani dalili ne da za su nuna cewa su mutanen kirki ne. Amma maganar gaskiya shine wayannan mutanen sun yi meeting a Oval Office, inda suka yanke hukunci tsakanin ƙasar Isra'ila da Amerika za su kashe communication backbone na ƙasar Iran. Waye ne communication backbone? Shine Supreme Leader Ali Khamenei. Za su kashe shi, suna ganin kamar idan sun kashe shi za su zama mafi sauƙin kifar da gwamnatin IRGC, inda suka yi cewa za su ɗaura tsohon shugaban ƙasar Iran Mahmud Ahmadinejad. Sun yanke hukunci za su ɗaura shi saboda sun gana da shi a ƙasan Poland, inda suka gana da shi Victor Orban, Prime Minister ƙasan Orban, shi ya shirya wannan zaman, inda suka haɗa a wani conference da aka yi na climate change a ƙasan Poland, inda shi Victor Orban shi ne ya kawo ya shirya tsakanin Mossad director da kuma Victor Orban akan cewa za su gayyaci Ahmadinejad, Ahmadinejad zai zo ba da speech a wannan university. In ya ba da speech, za su gana da Mossad agent. Kuma abin da ya faru kenan. Bayan sun gana, sun tattauna, suka mishi alkawarin cewa za su dawo da shi mulki, saboda ya nemi mulki so uku, Supreme Leader yana hana shi. Sun gano cewa akwai sa'insa tsakanin shi da Supreme Leader, sai suka mishi alkawari. To, a labarin ya nuna cewa ya yarda lokacin da aka yi Operation Epic Fury da aka kai sanadiyan kashe Ayatollah Ali Khamenei. An kai hari a inda bodyguard ɗinsa suke, saboda aka zo wani mota baki, an ga ya zo gidan shi, ya ɗauke shi, ya tafi da shi. Amma daga baya ya canja ra'ayin cewa fa ba zai fita daga ƙasan ba. Ya gane cewa suna so su kifar da gwamnatin IRGC ne. Daga baya ya canja tunani, ya canja tunanin cewa baya son kifar da wannan gwamnati Mahmud Ahmadinejad. Allah ya samu dace, Allah ya taimake mu.
Kai jama'a, ya san Hezbollah da Ansarullah bala'i ne. Kun ga wani ragargaza da suka yi a Tel Aviv kuwa? Ku shiga cikin Telegram channel ɗina ku sha kallo. Inna lillahi wa inna ilaihi raji'un. A ni ina tunanin ko kai ba zan je haɗa su da Jamhuriyar Musulunci ba, amma na kwan biyu ban ga ɓarna da aka yi wa ƙasar 'yar mamaya ba kamar yadda Hezbollah da Ansarullah suke yi wa Saudi Arabia yanzu haka. Irin ɓarnar da na gani, ni kaina har tausaya wa wannan na so mai. Na rantse muku da girman Allah, ku shiga Telegram channel ɗina ku search ɗin Habibu Hussein ko Habib Khan. Wannan bidiyon kurin zuwa ne ma in gaya muku, saboda bidiyon yana can. Inna lillahi wa inna ilaihi raji'un. Ku sa Habib Khan ko Habibu Hussein, Habib Khan search na ko Habibu Hussein kaɗai ne mai wannan suna. Kuma a TikTok kake ko Instagram, ka shiga profile ɗina, ka danna bio ɗina, za ka ga link, ka yi join. Kuma a Facebook kake ma, za ka iya shiga comment section, zan sa muku link ɗin. Ku shiga ku sha kallo, kada ku sake a bakku a baya.